Hadiza Gabon ta yi martani akan masu cewa Allah ya mata rasuwa. Sheikh Idris ya yi abin bajinta. Tuni dai wani labari na ƙanzon kurege ko kuma a ce na zuƙi ta malle ya gama karaɗe kafafen sadarwa wanda yake cewa fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta riga mu gidan gaskiya, wato ta rasu. To kusan dai kowa ya san cewa ba wannan ne karo na farko da ake haɗa irin waɗannan labaran na ƙarya ba akan fitattun mutane ko kuma sanannun mutane, inda haka kawai wani ba gaira ba dalili zai zauna a gindin bishiya ya sha iska, daga nan sai ya fara tunanin wani labari zai haɗa na ƙarya domin ya tada tarzoma. Can sai a ji ya wallafa labari akan shafinsa cewa wane ya mutu ko kuma wance ta mutu, alhalin kuma suna nan a raye, kuma shi ma ɗin wanda ya wallafa labarin ya san suna raye. Irin waɗannan labaran zuƙi ta mallan na mutuwa an yi akan jaruman Kannywood ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Yau a ce jarumi wane ya mutu, gobe a ce jaruma wance ta mutu, ko kuma a ce mawaƙi wane ya mutu ko mawaƙiya da dai sauransu. Kai ka ce shi mai wallafa labarin a duniya zai dawwama, wato tamkar shi ba zai mutu ba. To a halin yanzu dai layi ya biyo ta kan Hadiza Gabon, inda tuni aka wallafa labari a kanta cewa Hadiza sa'i yayi, da fatan Allah ya ji kanta ya mata rahama ya yafe mata kurakuranta. Inda wannan labari ya yi matuƙar dugunzuma zuciyar Hadiza Gabon tare da ita da masoyanta. Bayan fitar wannan labarin ne kuma masoyan Hadiza Gabon hankalinsu ya yi matuƙar tashi, inda suka ta kiranta a waya, masu tura saƙonni suna yi, masu kira suna yi, duk dai domin a tabbatar cewa labarin gaskiya ne ko kuma labarin ƙarya ne. To Hadiza dai da ta lura saƙonnin da ake tura mata da kuma kiraye-kirayen da ake mata domin a tabbatar da gaskiyar mutuwar tata sun yi yawa, shi ne sa Gabon da kanta ta fito ta yi magana inda ta warware aya daga tsakuwa akan wannan al'amari. Ga kuma abin da take cewa.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, ga fagawa za ta yi magana tunda dai an ce na mutu. Ba ma san ta inda zan fara ba. Ana ta turo wa 'yan uwana abokanai na text cewa na mutu, an ɗauki hoto na an sa rest in peace akai. Ku yi haƙuri, lokaci ne, ba sauri. Wannan mutuwar dai rigan kowa ne. Da kai da ka je ka rubuta kawai ka ci abinci ka ƙoshi ka sa katin 200 ka je ka rubuta ka ce na mutu, kai ma za ka mutu. Lokaci kake jira. Da kai da ka ɗauka ka fara yaɗawa ka ce eh ka tabbatar ta mutu ɗin, kai ma mutuwa za ka yi. So ba abun gaggawa ba ne ba. Duk dai duniyan nan dai mun zo kuma haka da muka zo haka za mu tafi. But for now ina nan lafiya ga waɗanda suka damu. Kuma na gode a ina ta gani a comment section wai Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, amin. But I'm still alive. Thank you.
Hakika Hadiza Gabon bata ji daɗin wannan labarin da aka yada a kanta ba ko kuma aka wallafa a kanta cewa ta mutu, domin kuwa a ƙasan wannan bidiyon da ta yi ma sai da ta ƙara saka rubutu, ga kuma abin da ta rubuta. I am still breathing and very much alive. Da Hausa kuma jarumar cewa ta yi, har yanzu ina numfashi kuma ina nan da raina cikin ƙoshin lafiya. To da fatan dai Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya kuma ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. A wani labarin namu kuma fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi wani babban abin bajinta, abin a zo a gani kuma abin a zo a yaba, sannan kuma a sa albarka. Hakika malamai magada annabawa ne, kamar yadda wannan magana ta fito daga bakin da baya kuskure, wato bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa al-ulama hum warathatul anbiya, wato malamai magada annabawa ne. Wannan ne yasa ya kamata ya kuma wajaba a ce duk malamin addini ya rayu akan turbar da annabawa suka rayu. Ma'ana duk malamin da bai rayu akan turbar annabawa ba, to shi wannan ba malami ba ne, domin ko kaɗan ko alama bai gaji annabawa ba. Ba wai zaunawa akan mambari a karantar da addini shi kaɗai ne aikin malamai ba, a'a, har da karantarwa a aikace. Wato duk malami ya kamata a ce ɗabi'arsa ma karantar da addini take, kamar da yadda annabawa suke karantarwa a baki, sannan ɗabi'unsu ma karantarwa ce. Saboda tarihi ya nuna akwai kafirai da dama da suka musulunta ta hanyar gani da kuma gamsuwa da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai wannan malami wato Sheikh Idris yana da wata makaranta a Bauchi wadda take matakin gaba da sakandare mai suna College of Education Dutsen Tanshi. Akan ɗaliban makarantar ne ya yanke wani hukunci wanda yawa kowa daɗi, inda ya ce dukkan ɗaliban da za su jarabawa ta farko wato first semester akan matakin NCE da diploma Ya yafe musu kuɗin registration halak malak. Sheikh Idris ya yanke wannan hukuncin ne bayan ya yi la'akari da halin da ake ciki a yanzu a Najeriya na tsananin talauci da ƙuncin rayuwa, inda wasu da dama ma a Najeriya sun haƙura da karatu saboda abincin da za a ci ma ya gagara. Taimakon da Sheikh Idris ya yi bai tsaya iyaka nan ba, akwai marayu da dama a makarantar tasa waɗanda dukkansu kyauta suke karatu, baya karɓar ko sisi daga gurinsu a matsayinsu na marayu. Sannan kuma yana da asibiti nashi na kanshi wanda yake yawan bayar da tallafi akai-akai ga marasa lafiyan da ke asibitin. Don haka a nan fatanmu shine Allah ya saka wa Sheikh Idris da alkhairi, ya ninninka masa dukiyarsa, ya kuma ƙara masa ƙarfin gwiwa akan ci gaba da taimakon al'umma. Amin summa amin.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.